وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da muka haɗu wannan masallaci namu mai tarin albarka da tafin tarihi, Masjidu Sahaba, wanda yake cikin wannan unguwa ta mutu tashar Rimi, kuma a wannan gari namu mai ɗimbin tarihi da albarka, garin Zuru. ‘Yan uwa na kusa da na nesa wanda sautin turun sifika yake kai ma, ina karanta mana gaisuwa ta addinin Musulunci wanda Allah ta'ala ya shar'anta, manzo ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunantar, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga cikin yawa ta Allah Ubangijin da yake kaddara abin da yake so lokacin da ya ga dama akan cincinta, Allah ya sake ara mana lokaci domin ci gaba da tafsir na Alƙur'ani mai girma. Daidai wannan dare na Lahadi na Atanin, yau muna 4 ga watan Ramadan, hijira ta fiyayyen halitta annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda zai daidai da 26 ga watan uku miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. In labarin ya inganta, muna shekara 2024. Haka ne? Allah muna roƙo muna bara saboda girman ka da rahamarka. Allah ka kama mana aikin kuma ka tausaya mana mai aikin ga don ka kai kaɗai, kuma Allah ka yi mana agaji, ka amsa mana, kuma ka mana kariya kada mu ɓata aikin bayan ka amsa. Jiya mun yi karatu a wannan sura, Suratul Hijr. Haka ne? Inda yau da izinin Allah za mu tashi da muka kwana. Agar makala ina ma kwana.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Jiya mun fara labarin annabin Allah Lutu alaihi salam. Haka ne? Kuma sai Allah ya labarta mana labarin annabin Allah Annabi Salihu alaihi salam. Allah ya ce wala kad tabbas kazzaba ashabul Hijr mursalin. Mutanen Hijir sun karyatar da manzannin da Allah ya aiko musu. Allah ya yi amfani da wannan ya ce wala kad tabbas kazzaba ashabul Hijr mursalin. Mutanen Hijir sun ƙaryatar da manzannin Allah wa'inda Allah ta'ala ya aiko musu. An ce sun ƙaryatar da manzanni don sun ƙaryatar da Annabi Salihu alaihi salam. Annabin su shine Annabi Salihu alaihi salam.
Amma wannan sura an kira da suratul Hijr, kuma sai zan labarin su bai tsawaita a nan ba, saboda ya gabata cikin wasu surori wanda suka gabace ta. Sai Allah ya ce wala qad tabbas kazzaba ashabul Hijr al-mursalin. Mutanen Hijir sun karyatar da manzannin Allah. Kalimar Hijir suna ne na bagiran da suke zaune a wajen. Saɓanin malamai, wasu sun ce Hijir yana nan tsakanin hanyar Makka zuwa Tabuka, nan ne bagiran da ake kira Hijir, inda Annabi Salihu alaihi salam ya zauna ya yi da'awa ya kira mutane zuwa ga addini. Yana nan tsakanin Makka da Tabuka, wannan wajen, wannan eriyar, nan ne eriyar da annabin Allah Annabi Salihu alaihi salam ya zauna ya kira mutane zuwa gare su. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Shehu Malami Ibnu Jarir ne Tabari ya ce kalmar Hijir asalin wurinsu yana nan tsakanin Hijaz da Sham. Yana tsakanin hanyar Hijaz zuwa Sham, nan ne a wajen da annabin Allah Salihu alaihi salam ya zauna ya kira mutane zuwa ga addinin Allah. Mutanen Hijir da Annabi Salihu ya zo yana kiransu zuwa ga addinin Allah. Ya kira su ya ce, ya ku bayin Allah, ku bauta ma Allah shi kaɗai, kada ku haɗa shi da kowa. Suka ce, kai annabin Allah Salihu, in kai annabin Allah ne, muna son ka roƙi Allah ta'ala ya kawo mana aya adala wadda take nuni ala annaka nabiyyun min anbiya'illahi, cewa Allah ya aiko ka zuwa gare mu, to mu aya muka son a kawo. Sa'alu haza sa'alu ta'annuti, sun yi mai wannan tambaya don tambaya don su walakanta da shi. Suka gwada mai wani dutse, suka ce in kai annabin Allah ne, ka roƙi Allah cikin wannan dutsen, dutsen ya tsage, kuma muna son raƙuma ta fito daga cikin dutsen, sannan in ta fito ta tabbatar muna da kai annabin Allah ne. Wannan shi suka nema. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. In kuna tare da mu, karatunmu na rana yana ɗaya daga cikin abin da a dalilin da ya sa Allah bai ansa addu'ar waɗanda suka roƙi annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko waɗanda sa'aluhu sa'alu ta'annuti, waɗanda suka kira manzon Allah suka yi mai tambaya irin ta izgili da musgunawa da wulakantawa. Abin da yasa Allah bai ansa kiransu ba saboda gudun kada abin da ya faru ga mutanen Annabi Salihu alaihi salam. An gane? Sun ce in Annabi Muhammad annabin gaskiya ne, suna son dutsen Safa da dutsen Marwa gaba ɗaya Allah ya maishe su fadama, a tafiyar da Safa, a tafiyar da Marwa, su koma fadama, lambu inda suke shuka ‘ya'yan itace domin su samu abin da za su. Wannan abin mai sauƙi ne a wajen Allah, amma misa Allah bai ansa ba tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine dan gatan Allah. Aka rama magana, me yasa Allah bai ansa ba?
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون.
Mun ji wannan.
وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Shi na Allah ya faɗa a suratul Isra ya ce wa ma mana ana ba abin da ya hane mu an nursila bil ayati, mu aiko aya ni da sa'aluha lokacin da suka roke ta, illa an kazzaba bi al awwaluna, wanda aka gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun roki annabawansu a kawo ayar, an kawo ayar. Shine Allah ya ce illa an kazzaba bi al awwaluna. Na farko ma sun karyata, kamar su waye? Allah ya ce wala qad ataina samuda Mun ba samudawa, mutanen Annabi Salihu alaihi salam, naqata musbira. Mun ba su taguwa, mun ba su raƙuma, yanda sun ka roƙa haka mun ka ba su. Mubsiratan, bayyane karara ga ta nan. Fasala mu biha, sai suka yi zalunci da ita. Da suka roƙi raƙuma sai aka ba su. Raƙuma na fitowa, annabin Allah Salihu ya tara jama'ar, ya ce ya ku bayin Allah, kun roƙi raƙuma an ba ku raƙuma, hazihi naqatul lahi.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Mun ji wannan. Gaskiya ne.
قد جاءتكم بينة من ربكم، هذه ناقة الله لكم آية، فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Akar makalla. Mun ji wannan. Ka ji abin da annabin Allah ya ce. Annabi Salihu ya kira su ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ibudullah. Ku bauta ma Allah shi kadai. Bayan sun iya, ya roƙi Allah madaukakin sarki aka fitar da taguwar, ya ce hazihi na qatul lahi. Raƙumar da kuka roƙa ta Allah ta ga ta nan. Allah bai ba kowa mallakar ta ba, shine ma'anar naqatul lahi. In arama na da akuya, akuya arama ce. In yana da saniya, saniya arama ce. In yana da raƙuma ta shi ta, to hazihi naqatul lahi. Raƙumar Allah ce, lam yaj'al tasrifaha ala yadi ahad. Ba a ce ta kowa ba ce, haka dai an ka barta. Yace don haka zaruha ta akulu bi ardillah. Ku barta da cikin ƙasar Allah. An gane, bala ta masu bisu'i. Kada wanda ya shafe ta da matsala. In kuma kun kai, sai Allah ce fa wannan fa'u sababiyya ce. Sai ce fa ya akhudhukum azabun alim. Azaba mai raɗaɗi za ta shafe ku. A wata aya ya ce lakum shirbun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. In kuka sha ruwa yau, gobe ita za ta sha ruwan. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Wannan shine labarin mutanen annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne Samudawa, su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya aiko mu annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da Allah ya aiko annabin Allah Salihu, shine Allah ta'ala ya ce kazzaba wala qad kazzaba ashabul Hijr al-mursalin. Mutanen Hijir sun karyatar da manzannin Allah. To me ya faru a garin makalla?
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Allah ta'ala ya ce wa atainahum ayatina, mun ba su ayoyinmu inji Allah ta'ala. Wa atainahum ayatina, mun ba su ayoyinmu. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa kanu anha mu'ridi, amma sun zama masu kauda kai ga ayoyin Allah. Wato in Allah bai maka rabon shari'a ba, ba wanda ya sai ya nuna maka. Ko an nuna ma ba ka gani, ko an lura da kai ba ka lura, ko an gwada ma ba ka gani, ko an nuna ma ba ka iya taɓawa in Allah bai maka rabon shari'a. A nan sai Ubangijin mu ta'ala ya ce wa atainahum, sai ce ayatina, mun ba su ayoyinmu. An gane? Amma ayat da arama ya karanta, Allah ya ce mun bai wa samuda na kata mubsira, ko taguwa aka ba su. Nan kuma sai Allah ya ce ayatina, ayoyinmu muka ba su. Malamai suka ce ayoyin ma na farko asalin su shine daga naka, amma fitowar raƙuma cikin dutse aya ce ko ba aya ba ce? Aya ce min ayatin lahi. Raƙuma ta hito daga cikin dutse ayar Allah ce. Kuma a sake ta tana yawo ba raƙuma kowa ba ce, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Malam In ji Imamu Shaukani ya ce daga cikin ayata kasratu labniha, yawan nononta. Duk ranar da ta zo ta yi tsaye, kowa sai ya zo ya taci nono ya sha, kuma nonon baya ƙare. Raƙuma guda in ta ba mutanen masallacin ga nono, ai ta yi ƙoƙari. An raba ce ba ta yi ba ta sano ba, saboda ita aiko ta na an kai. Don haka ita nonon ta ma aya ne. Don haka sai Allah ya ce fala ta masuha bi su'i fa ya'khudhukum azabun alim. In kuka shafe ta da matsala, to azaba mai raɗaɗi daga wajen Allah za ta shafe ku. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Don haka da Allah ya ce ayatina, mun ba da ayoyinmu, in ji Imamu Shaukani cikin littafi ne mai suna Fathul Qadir Aljami'u baina fannayir riwaya wa diraya, ya ce hitowar saniyar aya ce daga cikin ayoyin Allah, ita kanta raƙumar aya ce daga cikin ayoyin Allah, kasaratu labniha ayatu min ayatin lahi. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. To raƙumar tana da nono, ba su yau in ta sha ruwa ba mai ɗiban ruwa. Gobe in ta zo sai ta ba kowane gida nono. Aka gaji, sai aka shiga ɗakin miki. Aka ce yanzu yadda ya kamata kawai aka shiga gara kuma. Su suka roƙe ta ba. Kuma an gaba su. Don haka yanzu an ba su raƙuma, kuma sun zauna ɗakin mitin a kashe ta kawai. Sai aka samu wani mai suna Kudaru. Ya ce shi shina iya kashe ta komi ba a yi. Ina Allah ce idan ba aza
إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Me suka ce mai? Aka makalla. Allah ya ce sai suka nemi wanda ya fi kowa rashin arziki cikinsu. Wanda ya fi kowa taurin kai shi ne Kudaru. Aka sa shi gaba ya kai ya kashe ta. Yana zuwa sai annabin Allah ya ce hazihi naqatullahi, wannan taguwar Allah ce. Kada ku yi wannan. Kada ku kashe ta. Allah ce fa kazzabu. So a karyata da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa aka ruwa aka dai ku ya soke wannan raƙuma sai ta faɗi kuma. Dama me ya ce fala ta wasu hadisu, in kuka sai ce fa wannan ita fa sababiyya fa ya abudakum azabun ali, azaba mai radadi za ta shafe ku. Don haka laifin su biyu, soke taguwa da ƙaryata annabin Allah. Allah ce fa kazzabu, sun ƙaryata annabin Allah salihu, fa aka ruwa kuma sun soke ta. Allah ya ce shi kuma Ubangiji mu fadam dama alaihi rabbuhum bi dhanbihim fasawa. Allah ya gafarta mala Abubakar da Rabu ba ne. Zai ce kai ko baka san larabci ba, kai ji Allah ya ce fadam dama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawa. Zai ce kai ka san an samu bala'i wajen. A sai an fasara maka. Don haka sai Allah ya halakar da su gaba ɗaya. Da Allah ya halakar da su gaba ɗaya kuma Allah ya ce fala ya kafu uku baha. Allah bai jin tsoron abin da zai yi ba. Ko bincike babu audit. Ba wanda zai zo cikin aikin Allah ya ce bincike zai babu. Allah ka gafarta mana. Don haka in za ka yi tambaya ka roƙi Allah abin da aka yi kanka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hatta tambaya ya ce kada ku yawaita tambayoyi. Abin da ya halakar da na gabanin ku kan tsaratu masalili wa ikhtilafuhum ala anbiya'i. Yawan tambaya ba aiki. Ke ka san wani ya je tambaya ko da ba aiki zai yi ba. Kuma ya gaba shi ansa sai ya tako ta kome da inda zai je. Allah ka gafarta mana. To haka nan maka lamu ya faru.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Wato.
Jama'a, duk wanda Allah ya bari kawai Allah ya bari shi. Duk wata ni'imar duniya da ka gani, in Allah ya ga dama sai ya baka cikinta, in Allah ya ga dama kuma sai ya anshe ni'imar da ya maka. Yanzu bayan Allah ya halakar da su, yake son shi nuna ma irin taraf da sharaf da Allah ya baiwa mutanen Annabi Salihu. Samudawa manyan mutane na suna da girman jiki, kuma Allah ya ba su jin daɗi na rayuwa. Allah ta'ala ya ce wa kanu sun zamo yanki tuna minal jibali. In suna son yin gida, duwar wasu suke zuwa su ƙaga dutse, su ƙaga gida a cikin dutse. Allah ya ce wa kanu yanhituna minal jibali buyutan aminin. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Malamai sun yi saɓani cewa kalmar wa kanu yanhituna minal jibali, sai aka ce buyutan, sai aka ce aminina. Suka ce kalmar aminina halun ne. Wasu malamai suka fasara aminina minal maut, suna ganin sun aminta ga mutuwa, in an shiga gidan ba wani abin da zai tsorar da su. Gida a cikin dutse za su kaga irin wanga abin da za ku yi na POP da sauran yadda za a yi fuskar gida a ɗan yi wani dani, haka suka zuwa su iske dutse saboda ƙarfin bala'i da Allah ya ba su da fasaha da Allah ya ba su. Sai a iske dutse a makari dutse ya ba da ɗaki, ya ba da walo, ya ba da toilet, ya ba da dani, ya ba da lobi, sannan a yi baranda a ciki. Haka Allah ya ba su dama suna iya samu. Shi yasa Allah ya ce yani tuna min aljibali buyutan, sai ce aminina. Wasu malamai suka ce aminina min al-maut. Wasu malamai suka ce aminina suna cikin aminci a cikin gidan dajin nasu. Don haka babu wani abu da suke tsoro in sun shiga gidan wanda zai iya biyo musu baya. Wasu suka ce aminina min al-harri, zafin rana ba zai kai musu, suna gidan ƙasa. In ji Allah ta'ala. Amma yau suna kashe tattaruwa. Allah da ya tashi fadam dama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawa. Hatta masu bincike sun ce har da gidaddajin nasu Allah ya ɓoye tarihinsu. Akwai al'ummar da Allah ya halaka, wanda in ka bibiya a tarihi za ka ga gurabun inda aka halakar da su, irin mutanen Annabi Lutu alaihi salam, irin mutanen Jordan, irin sauran mutanen da Allah ya halakar, Allah ta'ala ya bar wajen nasu a haka, kama Adawa. Allah ya ce ba asbahu la yura illa masakinu. To su da masakinuhum ba a bari ba. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Shine Allah ya ce da zai halaka su fadam dama alaihi. Gidaddajin da ba su rusuwa Allah ya rushe su. Kamar ka ce ma Allah waye ya ce bizan bi saboda zunuban da suka yi. Fasawa Allah ya daidaita ƙasar, dutsen ya koma wanda yake inda yake da. Allah ya ce bala ya khafo ko ba. Shi na za a ga wani cikin garin kuɗi yan biyu sai a yi ta ba da misali da shi. Da ya yi zama mai kuɗi ne, mawadaci ne. Amma a rayuwa ta gaba ɗaya da mulkin da Allah ya bashi, da dukiyar da Allah ya bashi, da matsayin da Allah ya bashi, bai da masallaci ɗaya da ya raya, bai da makaranta ɗaya da ya raya. Ya yi mulkin gaba ɗaya ya ƙare, ba masallaci, ba makaranta, ba taimakon talakawa. Sai Allah ya hashe dukiyar gaba ɗaya, faje alahu lin nasa ibaratan wa aya. Allah ya mai sai tarihi sai ya ce kai ka gane shi da wallahi mu babba mai kuɗi. Bara na ba ku labarin wani mai kuɗi a nan, wanda cikin ni'imar da Allah ya yi mai, Allah ya ba shi kuɗi, kuma kuɗi irin na jin daɗi. Akwai wani yaro almajiri da ya taɓa yi ma wulaƙanci. Almajirin na bara, ya zo yana cin abinci ya ƙare, ya wanke hannu cikin abinci. Yaro ya sheko shi ɗauka ya kaki ya towa.
Yaron ga a Kano na yayi mai wannan abu, amma sai da Allah ya bashi. Yaron bayan ya wuce ya zamo yaro, ya bar zama yaron ta ya zama yi. Wanda da Kano ya kuma mota ya zo hagarin su ya same shi. Ya fito ya sallama mai, ya fito ya ɗauki kuɗi ₦50,000 kulli sabuwa ya bashi. Ya juya ya ce, "Malam, ban gane ka." Ce, "Ba ka gane. Na zo ne in yi maka da Allah ya ce wala tasawul hasanatu wala idfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim." Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Yace wata rana lokaci kaza ina almajiri ina bara, kayi min kaza, kayi min kaza, shine Allah ya buɗa min daga Kano nake, na bugo mota don ɗaya in ganka, kuma ga wannan ka sha ruwa. Saboda wannan aikin Allah ne. Abin da ka gani hannunka Allah na iya ansa shi ba wani. To tilkal ayyamu dawilu bainan nas. Canzawa Allah ya yi. Don haka in aka baka dama ka taimaki al'umma, in aka baka matsayi ka taimaki al'umma, shi na muke kira ga 'yan siyasa da Allah ya ba dama. Wayon ɗan siyasa, in ka yi alkhairi ba sai ka dawo kana bara. Wayanda ka yi ma alkhairi su za su taimake ka. Ku taimaki matasa su samu aiki yi, ba sai kun nemi mu kama muku ba. Wallahi duk wanda ya taimaki matasa mu za mu kama mu in siyasa ta taso. Wanda duk ya taimaki addini mu, wallahi za mu taimake shi in siyasa. Za mu yi mai addu'a kuma za mu fito da ƙarfinmu da jama'a mu ce ku zaɓi wani, ba don maslaha kanmu, don maslaha addini. Ku taimaki al'umma ya fi ku yi ta tara kuɗi sai ranar zaɓe ku bayar, a ashi kuɗin kuma a ƙi zaɓen ka. Saboda mutane sun waye. Ku taimaki al'umma, yanzu siyasa wayewa ake yi. Ya ku wayanda Allah ya ba dama, ya ku malaman da ke faɗa a jiya, muna da matasa a garin nan suna buƙatar aiki ne. Ku gaya ma 'yan siyasa su taimake su mana. Ku gaya musu akwai talakawa waɗanda ba su da jari, ɗan jari su ƙarami ne. Suna neman a tallafa musu da jari, ku gaya musu su taimaka musu mana. In kun ka taimaka musu wannan, wanda duk ya tuna da Allah cikin tsanani, Allah ya a cikin yalwa, Allah ya ce in tsanani ya zo za mu taimake shi. Don haka ku gaya musu gaskiya. Sarakuna kuna da dama, ku uwayen al'umma, ku uwayen malamai, ku uwayen aramomi, ‘yan agaji ma ɗiyanku ne, ‘yan siyasa ma ɗiyanku ne, ku gaya musu gaskiya mana. Ku gaya musu su taimaki al'umma, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah ka tausaya mana. Don haka mutanen Annabi Salihu wannan shine abin da suka yi. Allah ya ce wala qad atainahu wa kanu yanhituna min al-jibali buyutan amini. To me ya faru a karan makalla?
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Allah ya ce fa akhadhatuhum sayhatu, sai tsawa ta kama su musbihi na lokacin asuba ne. Wato bayan sun waye gari, dan kwana na asuba da ake yi mai jin daɗi. Allah sai ya hana a kwanta. Saboda shi ka ba da damar kwana. Allah ya ce fa akhadhatuhum sayhatu musbihin. Sai Allah ya musu tsawa da asuba din duka suka mutu. Don haka ya ku bayan Allah, babu wani mutum wanda aka wani wayo da kasa Allah ya bashi. Wallahi babu. Kuma babu wani abu ga jikinka wanda ba makama ne ga Allah ba, in Allah yana son kama. Yanzu yanzu in Allah ya ga dama cikinka sai ya ce an takka ta lalace, lalacewa. Ko ya ce sunan kai ya lalace, lalacewa. Ko ya ce hanjinka su hude, hudewa za su. Ba a inda Allah bai iya kama ɗan adam. Ko ina ma a kaza ce ga Allah. Kawai bayan Allah ku duba mu Allah. Allah ka tausaya mana. Sai Allah ya ci gaba ya karan maka.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Allah ya ce ma kanu ya kasibuna, abinda suke aikatawa na gyaran duwar wasu, na gyaran manyan gida, ba su yi gida na don kariya ba. Allah ya ce wa ma fa ma agana anhu ma kanu yaksibuna, abinda suke aikata ma agana anhu bai wadace su ba, bai yi musu amfani.
In Allah ya kawo maka matsala, abin da ka tanada bai da amfani, kuma ba zai iya maka amfani. Don haka in jarrabawa Allah ta biyo ka baya, ba ka da makawa illa la malja'a wa la manja min Allah illa ilayhi. Kawai ka dawo ma Allah, shi kadai ne magani. Can da suna ganin suna da wayo, gidansu ma gidan ƙasa ne ko? To Allah ce ba ma agana anhum ma kanu yaksubuna. Duk abin da suke aikata ba abin da ya masu amfani. Da suna ganin suna cikin aminci da zaman lafiya, sai Allah ya kawo musu bala'in da ba su iya magani. Da haka ya ku bayan Allah, ku gyara alaƙa da Allah ta'ala. Sai Allah ya ci gaba ya ce akan magana.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Allahu akbar. Ana magana kan mutanen annabin Allah, annabin Allah Salihu alaihi salam. Sai Allah ya jiyo da magana, yana magana da mai gidan mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma da aka yi magana kan annabin Allah Lutu alaihi salam, ana magana da shi, sai Allah ya dawo yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace la amruka, na rantsi da rayuwarka ya annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Innahum fi sakaratihim ya'mahun. An gane? Yanzu bayan Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam labari ga yadda aka yi da mutanen annabin Allah Salihu, sai Allah ya ce fa ma khalaqana samawati wal arda. Ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aw qari'i, ko mai karatu, aw sami'i, ko mai sauraron karatu, Allah ya ce a gaya maka wa ma khalaqana samawati wal arda. Ni Allah, in ji Allah, ban halicci sammai da kasai ba, illa wa ma bainahuma, da abin da a tsakanin su da ni da kai da mu da su da masallatayyanmu da gidanmu da dabbobinmu da waɗanda muke rayuwa da su da itacen da muke iya gani da ruwanmu na sha da abincinmu na ci. Allah ce bai halicce su ba illa bil haqq, sai don gaskiya. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa inna sa'ata la'atiya, tashin kiyama yana zuwa ya rasu. Don haka fasfah safa aljami, ka yi haƙuri kuma haƙuri mai kyau ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Nan da Ubangiji ta'ala ya ce wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma, sai ce illa bil haqqi, sai don gaskiya. Menene gaskiya? Malamai suka ce wannan illa bil haqqi, sai don gaskiya, shine abin da Allah ya ce ne tujza kullu nafsin bima tas'a. Yasa Ubangiji ta'ala a suratul Taha ya ce inna sa'ata atiyatun.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Amma da haka
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Haka Allah ta'ala da ya ce illa bil haqqi yana nufin sai don gaskiya. Ranar tashin alkiyama gaskiya gar da garza, gar da garza, gar da garza a yi bayyane. Duk wanda ka gani lafiya a aljanna ya yi ma Allah aiki, wanda duk ka gani wuta aiki ne ya kai shi. Don haka shine Allah ya ce wa ma bainahuma illa bil haqqi, sai don a tsaye da gaskiya a cikin su. Allah ya ce inna sa'ata atiya, tashin kiyama yana zuwa. Shi na nan da Allah ya ce wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma, sai ce illa bil haqqi. Da nan sai ce wa inna sa'ata atiya, tashin kiyama yana zuwa, lokaci zai zo. Ita kuma sa'a Allah ya ce mun yi ta na litujza kullu nafsin bima tas'a, don a saka yama kowace rai da abin da ta aikata. Duk wanda ya yi alkhairi ran nan zai ga alkhairinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man wajada khairan, wanda ya ga alkhairi bal yahmidallah, ya gode ma Allah, muwafaqa ce daga wajen Allah. Wa man wajada ghayra zalika wala yalumanna illa nafsa. Kada ka zargi kowa, aikin ka ne da kai. Shi yasa in aka ce lafira aka bai wa ɗan aljanna aljanna, ya duba ya ga aljanna ya yi, Allah ya samu dace. Sai ya karanta littafin, sai ya dawo ya bi da abokan zama, sai ce ha.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Saboda me?
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Ina ina?
فهو في عيشة راضية.
Ina kenan?
في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allah ya ce in aka je kiyamar Allah ana bashi, zai dawo shi na neman abokanin hulɗar duniya, ya ce ha uku kun kitabi wani da wala di ba ka ne kalli littafi. Anni zanantu, inni zanantu anni mulaqin hisabi. Ni in ga daga gani, wallahi dama na yi zato in samu hisabi mai sauƙi a wurin Ubangiji. Saboda tun duniya ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ce da haga mutum da irin wannan ba huwa fi isha, yana cikin rayuwa ya dajiya. Allah ce fi jannatin aliya fa'ila kasratul asma wal hur. Allah ya kira ta aliya, madaukakiya. Sheikh Abubakar Mahmud ya ce aliyatun zatan wa qadaran wa ya ce ita aljanna ga zatin ta babba ce, kadaran kuma ga girman ta babba ce, ga area ma da aka yi ta GRA aka yi aljanna. Shi ne ma'anar wa mahallan din da aka yi ta. Ka san gidan ƙwarai in ka je ka yi shi ƙauye, wanda ya san gida an kashe mai gida kuɗi, to san ka zai kai. Irin gidan da ya kamata ka yi a Abuja, in ka je gobe ka yi shi. A ce ka gida ya gida, amma ya yi ɓarku. Shi na malam ya ce ita aljannar aliya madaukakiya ce, za ta kuma kadarin da girmanta ta kai a inda aka yi ta ma shi ya tayi. Sai ce kutubu hadaniya, kuma ‘ya'yan itacen gidan kusa suke lil akili, ga wanda yake ci. Malam Gumi ya ce yana ilu alqa'imu wal qa'idu wal mulki. Ya ce wanda a sai ba sai ya yi tsallen ba mu gana goron goron, wanda a zaune iccen zai kawo kai ne a ci, wanda a kwance ma iccen zai zo da kai ne a ci. Allah ya samu kare mana musu. To wannan shi na Ubangiji ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce mai ba mu halarci sama da ƙasa ba da abin da a cikin su illa bil haqqi, sai don a tsaye da gaskiya. Ita kuma inna sa'ata atiya, tashin kiyama yana zuwa. Kuma shi tashin kiyama yakan zo ne da tujiza kullu nafsin bima tas'a, don a saka ma kowa da abin da yake. Allah ka samu ya alkhairi. Don haka duk mutumin da zai zo duniya ya nuna ma ba sai ka yi sallah ba zai yi maka, wallahi ya yaudare ka. Duk mutumin da zai nuna ma ka tsaya kawai in an dai kiyama ka gane, wallahi ba ka gani. In ma ka gane shi ɗaure za ka gane shi, shi ke ne yana cikin bala'i. Bai da abin da zai iya maka. Wa'anda adda abin yi a gaban Allah, in an dai gaban Allah, ko su ba kiran mutane suka yi ku taho ku ne ni ba. Akwai kamar da biyan sallallahu alaihi wasallam? Babu. Amma wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi wa manzon Allah hidima, annabi ya ce salli ma shi ita, abin da kake so roƙa ni in baka. Ya ce ya Rasulallah, as'aluka murafaqataka fil janna. Ina son in zama maƙocinka a aljanna. Sai mai gida ya shiru.
Don Allah irin arama na raƙuma zai ce ba shi. Sai ce murafaqataka fil janna, son nake in zan makwacin ka a aljanna. Sai mai gida ya shu. Ya ce awa gaira zalika, babu wani wanda ya ce huwa zaka kawai ya Rasulullah. Ba ka roƙon wani abu? Ya ce a'a, aljanna kawai kuma maƙautaka da kai. Sai annabi ya ce to fa a ini ala nafsika bi kathrati sujud. Ka taimake ni da yawan sallah. Ka taimakan da yawan sallah. Kaga kenan aikin gani za aiki za ka yi. In dai kana so ka zama makocin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai tarawih ma yayi maka wuya kan koyon da wani wai ka zama makocin Annabi. Tarawih ma yayi maka wahala. Yace to ka taimake ni da yawan sujjada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin mutanen da za su shiga aljannar Allah ba tare da azaba ba tare da an musu hisabi ba. Sai wani sahabi ya miƙe sai ya ce ya Rasulullah, ud'ullah, ka roƙa min Allah ya sanya ni a cikin su. Shi ne Okasha ibn Mihsan. Sai annabi ya ce anta fihim, kana cikin su. Sai dai wani ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ud'ullah, ni ma ka roƙan min Allah an yadda alani minhum, Allah ya sanya ni a cikin su. Sai annabi ya ce sabaka ka biha Ukasha. Ukasha ya rige. An gane kenan abin aiki na. Don haka aikin Okasha ya rigaya. Don haka in kana son aljanna, in kana son aljanna, ala inna sil'atan lahi ghaliya. Sil'ar Allah tsada gare ta. Sai an zuwa gidance, sai an yi kamar ana. Mai neman aljanna sai ya yi haƙuri. Shi yasa Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sa'ata atiya, tashi kiyama yana zuwa, ran nan na za a baje wanda an na ƙwarai, ran nan na za a gani wanda ma ba na ƙwarai ba, ran nan ne za a gani. Shi yasa Allah ya kira ta khafidatur rafi'a, za ta daga wasu mutane sama kuma ta yi ƙasa da wasu mutane. To Allah ka sa kai sama da mu. Sai Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fasfa safa aljanna, fasfah safa aljanna, yi haƙuri kuma haƙuri mai kai matuƙa ya rasu da wato kamar yadda ya ce mai fasbir sabaran jamila, ka yi haƙuri haƙuri mai kyau. Duk wanda ya ce zai yi addinin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lallai sai ya yi haƙuri. Wallahi sai wanda ba kowa ba ya ci mutuncinka, wanda kai in babu addinin bai isa ya zo wajen ka ba, amma don addinin sai ya zo ya gaya maka magana kuma ya ci mutunci. Haka ne? To Allah ya ce fasbir sabaran jamila, kai haƙuri haƙuri, fasfah fasfah sabaran jamila, kai haƙuri haƙuri mai kyau ya rasu. Don haka wannan haƙuri tare da wasu malamai sun ce wannan aya mansukhiya ce bi ayatul kitab, da aya da Allah ya ce wa manzon Allah yanzu an ba da dama ga waɗanda aka zalunta su yi yaƙi fi sabilillahi. Allah ya ce bi annahum zulmi, saboda an zalunce su. Allah ya ce wa menene wa inna Allah
أذن للذين ظلموا، أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Allah ya ce waɗannan da ake zalunta Allah ya ba su dama su je su yi yaƙi. Sannan Allah ya ce lallai shi Allah ala nasrihim, game da taimakon su da kadiru, yana iyo kuma zai ba su nasara. To ko da ba shafe wannan ayar ba, shi haƙuri wajibi ne ga duk mai addini. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin abin da Allah ya tace mai kai haƙuri. In shi addini kwata kwata ma bai yi babu haƙuri, bai yi, wallahi sai an yi haƙuri. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu bil hukmi rabbika,
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. فاصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
ولربك.
ولربك فاصبر.
Wannan ayoyi duk da mai gidan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka kalli wancan aya da ya ce mai wasbir li hukmi rabbika, sai ce wala takun ka sahibul hut. Ai annabin Allah shi ne sahibul hut. Amma ya gamu da ‘yan handama da babakere, ya yi ta wa'azi ba su yi imani ba. Ya ce to shi kan tunda ya isar da sako ai ta iya izini. Ba a ce ya bar wurin ba, ya bar wurin. Sai Allah ya sa kifi ya kama shi. Shi ne Allah ya ce izna da wa huwa makzum. To duk wanda aka yi maka ba daidai ba, ka yi haƙuri ya rasu. Da haka masu addini, musamman malamai islamiyya, ku yi haƙuri. Kuma ku daina korar yara a islamiyya. Yaro a daina kora ta a islamiyya. Punishin ake basuwa, ba kora ake yi ba. Kana malamin addini, an kawo ma takadarin yaro, in ka kore ni aka yi? Kai ma ba ci jarabawa. Baba ne ya yarda kai ka yi shi. Kuma yana ganin kai kana iya ƙoƙari ya zama mutumin kirki. To an kawo ma ka kore shi, ni aka yi? Ba ya komai ba. Abin da ya kamata ka yi ƙoƙari ka ga dai cikin ɗabi'u ne an samu dama-dama. Kuma da yawa takaddaran yaran nan in Allah ya shirya su manya. Saboda su ka wa'azi ba su jin tsoro, wala ya kafuna da wata lashi. Ya yi iskanci tun da ya karatu ba. Tun da ya karatu ya tazarce ne kawai ta. Wallahi duk wanda ta biyo kai ne. Ai kai da ganin wani mai wa'azi kan sai da ya ɗan taɓa yawon duniya. Wallahi malam. To dama ita jarrabawar rayuwa haka Allah yake yi. In ka ɗan taɓa wani balaguro, in ka dawo ka sai da karatu, to duk wanda ya gita ma Allah ana wucewa. Kuma ba a jin shakkun matsa kowa ne. Don dama an matsa ma ba ka kaida ba ne kaida ta zo. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Amma lallai in za ka zama mai wa'azi sai ka yi haƙuri. Kuma na sha faɗin wannan magana, bai cikin ɗabi'a mai wa'azi mai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam munana magana zuwa ga waɗanda yake kira zuwa ga Allah. Kada ka munana magana zuwa ga waɗanda kake son su gane daidai, ba daidai ba ne. Allah ya gafarta ma Sheikh Abubakar Mahmud. Ya ce in ya baka takarda matsayinka mai wa'azi, ran da duk ka hasala, kana wa'azi ka hasala, ya ce to an shi satin da izini don baka isa ka zama mai wa'azi ba. To Allah ka gafarta maka. An nuna min lokaci yayi, kuma a nan za mu kwana in Allah ya yarda. Akwai takardar da aka kawo min ta iyalan Baba Idrisu Mai Rakumi. In ba kuma ce ba, bara mun roƙi alfarmar sauran ginin ga nasu, mun nemi alfarmar su ba mu shi domin mu haɗe shi da wannan masallacin namu. Yau ga takarda sun rubutu a madadin iyalai ne gaba ɗaya, sun ba da wannan wurin sadaka fi sabilillah. Ya Allah, ya Allah, yadda muka riƙa wannan takarda, asalin mai gidan bawan kai. Allah ka san kurakuran da ya maka, Allah muna bara ka yafi masa. Allah kyawawan ayyukansa ka nunka masa a faɗinsa na lada. Ya Allah ka yi mu zuriya ta albarka. Ya Allah ka yi mu zuriya ta albarka. Allah ka yi musharaka da shi a cikin wannan aikin da muke. Iyalai sun haihu kuma sun nuna ɗiyan sunna. Sun ga abin da babansu ya yi kuma sauran abin da suka mallaka a cikin nashi gado wanda suka gada gare su ma sun ba Allah, Allah ya amsa musu kuma Allah shi gafarta wa mahaifinsu. Yan uwa, ga takarda sun kawo, ina baba? Ga takarda sun kawo. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka yi musu albarka. Allah ka yafe mai kuma ka yafe mu sauran yan uwa gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa, Hausawa na cewa lai daɗi ƙarewa. A shi kuma da ya gangaro kuma sai ga lokaci ya halin shi. Da yake akwai tambayoyi da dama da kuma ainihin takardu da aka aiko na neman sadaka. A kamin mu je ga tambayoyi, muna bakin mu da suka iso lokacin da malam ke wa ke bayani tafsir, muna musu barka zuwa. Daga cikinsu akwai shugaba na agaji Alhaji Umar Bijilani da kuma darakta na ilimi da ilmantarwa na wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu za ta biya wa kamar sunna, Sheikh Ibrahim Bala Umar, kuma limamin wannan masallaci, da kuma sakatare na wannan ƙungiya, da kuma ainihin ciyaman na kwamiti da wannan ƙungiya. Kuma yayin da malam ke wa'azi kuma mun samu halarta kuma sakatare na ainihin saka local government, Alhaji Suleiman Muhammad Kujiya, shi ma na wannan wuri. Bayan haka kuma mun samu halarta ɗaya daga cikin kuma ainihin ma'aikata na Brikul FM wanda aka yi sani da ainihin Malam Muhammad Tadunga, tsohon malami a wannan gari na Zuru kuma darakta na PLS wanda aka fi sani da Small Teacher, shi ma ya samu halarta wannan wuri. Kuma yayin da malam ke tafi kuma mun samu halarta ƙungiyar ɗalibai reshen wannan gari ta Muslim Student Society of Nigeria, su ma sun samu halartar wannan wuri tare da sauran 'yan kasuwa da ba mu samu ambatawa ba da sauran iyaye. Muna ma kowa addu'a ta fata alkhairi. Takarda ta farko ya ce, "Assalamu alaikum malam, ko wasu matasa daga cikin wannan unguwa ta Shirimi wanda ake kira ta Shirimi Islamic Foundation, waɗanda na san tun kamin ainihin azumi ya zo da wata 3 suna ta shirye-shirye da za su ɗauki nauyin wannan tafsir ɗin da sauran ababen da ya kamata, irin mai da sauransu. To Allah ya kaddari yau sun fara kawo jarkar mai guda, sun ce ga tana a fara ita insha Allah. Sannan kuma na shaida maka duk wanda ake sha nan kuma suke ɗaukar nauyin wannan fa'i. Saboda haka suna bara addu'a da kuma baki da suka kawo kuma a insha Allah. Saboda haka suna bara addu'a gare ka ta hanyar ainihin cewa mu su Allah ya biya musu bukatunsu." Bayan haka kuma sai mai tambaya da kuma da wanda ya kawo kokoki ta kuma da aka yi shi ma na bara addu'a. Bayan haka kuma mai tambaya ta farko yake cewa, "Malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, da yadda hukuncin wanda Allah zai wata da arziki malam, amma kuma fifita matar shi kuma bisa ga mahaifiyar shi? Da kasance cikin wannan wata ma na azumi ko da abinci zai ba mahaifiyar sai a ga wata yadda kula, kuma mahaifiyar kuma tana buƙatar ma mutum cikin hukuncin wannan da
To na farko dai wannan cikin wanda ka gabatar akwai ma'ajin wannan ƙungiya tamu wanda duk karance-karancen da muke tare da shi muke wannan ayyukan, Allah ya saka masa da alheri. Yan uwa, wannan ne kwamitin ni ma ina ciki ne. Eh, don haka don Allah ina son in gani su mu ɗan zauna mu yi mitin, ni ma in samu abin da na bayar don su sa ni ciki. Kuma dama ni ai ina kusa ga unguwanni don an ce su ba zago. Don haka ina cikin wannan asa da ni. Sannan Muslim Student Society, Allah ya muku albarka. Akwai wani ƙoƙari da suka yi a wannan jihar ta Kebbi kusan cikin ɗan watan da ya gabata, ko wasu tallafi da suka bayar wanda da yawa daga cikin ɗalibai na ilimi da wasu mutane gaba ɗaya sun yi ƙoƙari sun same su da shugabansu na jiha, Malam Nafi Kabir, Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Ya kira ni ya gaya ni yadda tsari suka yi shi, kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Wani abu da an na Allah, shi ai shugaban na jiha, amma suna ne bai shigo cikin tallafin ba. Amma cikin mutanen da ya ba da sunansu akwai wanda har sau biyu aka bashi. Kuma mafi yawa duk wanda ya ji a ya ga 100,000 ciki. Da wannan abin da suka yi suna da rayuwar nan gaba insha Allah za su samu mu matasan mu aiki ne. Kuma Allah ya ƙara muku aiki ne. Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya saka muku da mafificin alheri. Wai Allah rama ya gana ya wata ajiya. Shi na ce wai ina shan ruwa. Allah rama yana yi ga wayo. Kai na ga kamar tambayoyin ga na sha ba ku wani labari ba ku gane.
Akwai wani malamin mana ce mai Malam Abdullahi Ali. To zai hito gida haka, sai yaro ne ya biyo shi ce, "Baba, kana sauƙin mota?" Sai ce, "Allahu akbar." Ya ce yaro ya zaɓo wani tsani. To na ga shi mai gabatarwa har so yake a yi tambaya, ni ko tsoron tambaya ne yake. Shi roƙon yake a zo a yi tambaya. In ka koma roƙon tambaya gani kana sa da kanka. Don na ga har raba daga duniya kai wai a zo a yi tambaya. Ba kowane almajiri na hada imkaniya an su tambaya ba. Mu ƙananan almajirai ɗan kuci ku ba mu, wanda karatunmu bai ko shiga cokali ba balle ya cika shi. To ba muna ke baran a yi muna tambaya ba. In ma an yi tambaya, sai in ta kai wa girin wa zaki na, sannan mu samu abin da muke so. Don haka don Allah ku bar roƙon tambayoyin. Ƙa'ida ya kamata duk wanda Allah ya yi mabuɗi ya mutunta iyaye. Wanda duk ya mutunta iyaye ne, Allah zai mutunta ya kuma zai mutunta mai baya ne. Fifita matarka ga iyayenka alama ce ta cewa albarkar da aka ga yankaka ce. Don haka in haka ne ɗabi'a ce, to don Allah ya ji tsoron Allah ya gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Na.
Na manta, daga cikin takardun da malam ya gana rabawa cikin aiki wannan ƙungiyar ne. Kwanaki sun rubuta takardu sun yada cikin wannan gari dangane da abin da ya shafi da sana'iza da kuma sauran abubuwa. Yanzu ma sun sake rubuta takardu ne, in za a rubuta ciki za a ga addu'a ce ta buɗe baki kamar yadda annabi ya rubuta. Shi ne suka rubuta, suka yi suka rubuta kawai suka ce a raba kowa saboda Allah. Da kuma na manta da in faɗa maka cewa ƙungiyar gyara hali ko ce ma'aikatan gyara hali na Correctional Service su ma suna tare da wannan wuri insha Allah, su ma suna da bara addu'a tare da ainihin ciyaman na kare kawai mashin da zu da mai, su ma suna wannan wuri, su ma suna bara addu'a. Sannan mai tambaya ta gaba yake cewa, malam, ya halatta gare ni malam idan ina da ciwo na makanta ko kuma na ainihin kuturta malam ko gurmata ko kuma na wani ciwo haka, malam ya roƙi Allah ya yi mishi, malam ya halatta?
Wanda da ciwon makauta ko kuturta ya halatta ya roƙi Allah ya ce shi ya yi mai ƙwarai kuwa. Wato abin da mutane ba su gane ba, ba lazim na ka roƙi Allah shi ya yi maka ba, amma kuma dukkan roƙai zai amsa maka, amma zai baka buƙatar gwargwadon maslaharka. Wata baiwar Allah ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, "Ya Rasulullah, ka roƙan min Allah, ina da ciwon farfadiya." Sai annabi ya ce, "To in kina so zan roƙi Allah, Allah zai baki lafiya. Amma kuma ki sani in kin mutu haka aljanna Allah ya miki tanadi." Ta ce, "A magana warkewa a bata. Ina son aljanna, amma dai in ni faɗi zani na na buɗewa, a roƙi Allah shi ba buɗewa." Annabi ya ce, "An gama wannan, za a gaya ma Allah." Don haka hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda Allah ya jaraba da rashin gani kuma yayi haƙuri, bai da sakamako ba aljanna ba. Don haka haƙuri ake nema, amma in ka roƙi Allah shi yayi maka wannan, ka yi ibada, ka roƙi wanda aka roƙa kuma yana iya yayi maka, don ya yaye ma wasu. Annabi Yakuba ya makauce saboda damuwar da ya shiga, Allah ya kuma ce fartar da basira. Ya dawo shi a gani, Allah na iya mai su a magani. Ba wani abu ba ne a waje ne, amma maslaha da ta sa ya jarabe ka shi ya sani. Kuturta in Allah ya jarabe ka ba kiyayya bace. Yana yiwa Allah yana son ya baka wani girma ne a cikin gidan aljanna. Yana yiwa shi yasa Allah ya baka wannan. Wanda in ba a yi ka kuturun ba, ba ka yawan salati, ba ka yawan istighfari. Za ka ɗore ma mutane walakanci. Amma da aka bishe ka haka, sai ka ƙara kankan da kai zuwa ga Allah, sai a baka aljanna kuma aliya maɗaukaki. Wannan haka Allah ya yi. Za ka a ci gaba da addu'a. Allah ka tausaya mana. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba yake cewa, ko yake cewa, assalamu alaikum malam, ya halatta gare ni malam in ranka mata ta azumi, domin Allah ya ɗauki rayuwarta cikin ana tsakiyar azumi na farilla, ba samu karɓewa ba, malam ya halatta bayan sallah ya karɓi mata?
To, eh, a'a. Matsalar azumi, malamai na da fahimta guda biyu. Wasu malamai suna ganin in ana bin mutum bashin azumin farilla, in ya mutu bai rama ba, ba a rama masa wannan azumi. An gane? Wasu malamai na ganin a'a, wanda ya mutu ana bi ne bashin azumi, to za a rama masa bashin azumi. Dalilin ikhtilaf, abin da ya kawo saɓani shine hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce man mata wa alaihi saumun, wanda ya mutu ana bin sa bashin azumi, sama an waliyu, wanda a waliyinsa ya biya masa bashin azumi. An gane? Wata riwaya sai ta zo da ƙari, man mata wa alaihi saumu nazarin sama anhu waliyu. Wanda ya mutu yana da azumi na alwashi, to wanda a waliyinsa ya biya masa. Don haka Muhammad Nasiruddin Albani ya ce saumu nazarin ake maganar in mutum ya mutu za a biya masa. Amma azumin farilla, abin da Allah ya ce fa iddatun min ayyamin ukhra. Kurama a cikin kwanuka wasu na daban, to sai zan ba a baka kwanukan ba kai naka sun ƙare. Ina fatar an gane. Don haka kai na an ka ce karama, ba wai an ka ce a rama ya rama maka ba. Me yasa kuma aka ce haka? Allah ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. To misa an ka ce a ya ce wali tukmilu iddata wali tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, don ku gode ma Allah. To tunda bai baka damar ba, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ata, kuma sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. To in ya ɗauki fahimtar waɗanda suka ce za a rama, to ya halatta shi biya wa mata ta bashin azumi. Ina fatan mun fahimci wannan. In ya ɗauki fahimtar malaman da suka ce ba za a rama azumin farilla ba, to ba za a rama ba. Allahu a'lam.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Ya Allah, muna roƙonka abin da malam ya karanta mana wannan wuri wanda aka yi daidai, Allah ka sanya shi a cikin mizanin hasanat na. Kurakurai idan sun biyo, Allah ka yafe su kuma ka shafe su a cikin zukatan. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan ƙasa Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ƙara kawo da zaman lafiya a cikin wannan gari namu. Ya Allah, muna roƙonka ka biya wa kowa buƙatar shi ta alkhairi, wanda suka aiko da buƙatoci, ya Allah ka san abubuwan da suke nema na alkhairi, Allah ka ba su. Muna roƙonka ya Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani.
Wanda suka gama gidan gaskiya, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, kuma ya kama ta Allah ka sa musu da kalmar shahada. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم طهر قلوبنا من الشرك وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب والنفاق وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.